Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Tsalle Ɗaya, kashi na 22 na marubuciya Momin Muhsin, wanda yake zuwa muku a cikin wannan channel ta mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Maman Halim nake karanto muku. Dariya suka yi tare kafin Hajiya ta ce, kukan tafiyar ake ta yi ne? Da Aziz zai bari da sai ku tafi tare ko sati 2 zuwa 3 ki yi a can. Ki ga dangi su ma su ganki kafin lokacin tarewa. Ko kaɗan ba ta son a yi maganar wai tarewarta. Wani iri take jin lamarin har yau da aka yi sati da auren ta kasa amsar shi har cikin ranta. Kuma shi kanshi daɗin Shahid ɗin bata ji shi ko a ba, balle ta saka ran cewar ya amshe ta hannu biyu ko akasin hakan. Maman ta ce ta ce bari na jaraba kiransa in tambaye shi in ji me zai ce, kila jibi ma su dawo. Ta zauna tana kiran shi da wayarta, tunda ta ambaci kiransa gaban ta yake faɗuwa. Ita ta san ba zai bar ta ba ba. Bata san me yasa baya son barin ta ta je Kano ba. Sallamar da aka yi ne ya amsa. Yazid, ya kuke? Lafiya lau Hajiya, a gidan kin ji shiru ko? Yau ban kira ki ba, wallahi ayyuka ne suka yi yawa. Saboda muna son kammalawa zuwa ranar Friday sai mu taho. Ayya, to Allah ya kai mu ya kuma ba ku sa'a gamawa. Na ma uwa nace za su koma gobe idan Allah ya kai mu. Wayyo, na so a ce na dawo kafin su tafi Hajiya. A'a, ba za ka same su ba don gobe kawai suke jira. Ga ma Iman nan na kuka tana son ta bi su ko sati 2 zuwa 3 ta yi. Na ce bari ne maka magana. Sunanta kawai da ta ambata mishi sai da ya ji wani abu ya tsarga mishi. Wani iri ya ji cikin ransa, ba kaɗan ya kewarta ba. Taurin hali ne kawai yake da shi. Sai ya niyyar kiranta sai ya fasa, yana son auna iyakar yanda ta ɗauke shi. Yanzu da Hajiya ta yi mishi maganar ta sai ya ji ba zai iya rintsawa daren yau ba ba tare da ya ji wannan muryar tata ba. Wanda idan ta yi mishi magana da ita shi kaɗai ya san yadda yake ji tattare da shi. Wani marayin numfashi ya sauke ce, Hajiya rabu da wannan 'yan rigimar taki, ita ba ta iya kira na ta tambaye ni sai ke. Ƙyale ta da zuwa kanan nan, sai na dawo sai na kai ta da kaina. To in har za ka kai ta sai ta yi haƙurin ka dawo. Allah ya mai da ku lafiya. To amin Hajiya, ba ni maman mu yi magana. Ta miƙa mata wayar suna magana. Hajiya ta ce ma a Iman ɗin, ki yi haƙuri, ya ce ki bari idan ya dawo zai kai ki da kanshi. Kar ki damu, kin ji ko? Kai ta ɗaga tana jinjina a kai saboda yanzu matuƙar jin kunyar kowa na gidan take yi. Ba ma kamar ita Hajiyar. In kuwa ta Aliya suka sako ta a gaba sai su ga ta fara kuka. Suna ganin haka za su ƙyale ta, Hajiya ta musu faɗa. Da wuri ta shirin kwanciya don Shahid da Hajiya yake kwana yanzu. Nusaiba kuma ta koma ɗakin Maryam, yanzu ita kaɗai ce a wancan ɗaki inda suke ita da Nusun. Wanka ta yi ta zauna tana shafa mai. Tun da Hajiya ta ce mata ya ce sai ya dawo, dama ta san ba zai bar ta ba. Ta hakura inda rabonta je ta ga dangin maman nata ta je wata rana. Hawaye ne suka silalo mata, ta share su tana ci gaba da shafa manta. Har ta gama ta tifke gashinta ta saka hular bacci. Kalar kayan baccin ta saka. Doguwar riga ce da ta wuce gwiwa mai taushi, sai ɗan turaren da ta fesa, sannan ta ɗauki Ƙur'ani ta haye gadon tana bitar karatunta. Har sai da ta ga 11 ta yi sannan ta aje ta yi wa alwalar bacci. Ta addu'a ta kwanta ba don baccin ya zo ba. Tunani kawai ta lula irin rayuwar da suka yi a can Abuja. Saboda momin sanda momin nasu take nan, Allah sarki, ko tana ina yanzu ko a wani hali take ciki? Shin idan ta ji ta auren mata miji ya za ta yi? Ga ɗanta ko wayarsa ba ta yi ba. Waɗannan tunanin ta ya san da wayarta ta fara vibration. Zabura ce saboda ba ta da mai kiranta a irin wannan lokacin. Shaban ne dama suke waya da Ruto tun da ya tafi ranar Juma'a da ya kata daga Dina ya bar ƙasar bai halarci ɗaurin auren ba. Ba ta jin ma ya san an yi mata aure. Kallon namba ɗin ta jikinta a sanye ta ɗauka. Murya can ciki ta yi mishi sallama. Wata wawuyar ajiyar zuciya sauke yana sake murmushi a fuskarsa. Tunda suka dawo daga wani zaman tattauna bai sake fita ba. Kusan ne ya fita siyo wani abu. Wanka kawai ya shirya ya kwanta don akwai gajiya sosai tattare da shi. Tunda sunan Iman ya shiga kunnensa kasala ta rufe shi. Wannan yarinya ta riga ta bi dukkan sako da lungu na jikinsa. Ƙaunarta ta mamaye shi. Shirin da ta ji an yi ne yasa ta duba wayar. Ko.
Kashewa kai, amma ta ga a kunne take, kuɗi kuma sai tafiya suke yi. Please, zan fa kashe. Waye yake magana? Idan kika kashe min waya sai na zane ki. Wani iri ta ji a dukkan jikinta, muryarsa babu inda bata shiga ba a gangar jikinta. Shigewa cikin bargon ta sake tana dunkulewa guri guda ta yi tsit kamar wadda ruwa ya cinye ta. Wani murmushin ya yi don ya san yadda yake imagining ɗinta haka ta yi. Sai ya sake daura murya ya ce, "Baki iya gaisuwa ba kenan ko?" Tana rawar murya wadda ta koma kamar ta 'yan yara ta ce, "Ka yi haƙuri Daddy, ban san waye daddyn naki." Ya katse ta da faɗar haka. Wani irin faɗuwar gaba ta sake yi. Tebulin tana rintsa idon ta ya sake cewa, "Ba da ke nake ba." Kamar za ta kuka ta ce, "Ka yi haƙuri, ba zan sake ba." "Ki ma sake din za ki sani. Shine kika saka Hajiya ta kira ni kina son guduwa Kano ko? Ke ba ki da bakin faɗa mun sai dai ki ba wata ta faɗa? Ko wacce ba ki da ita?" Hawaye ne ya shiga zubowa cikin rawar murya ta ce, "Wallahi ban ce ta kira ka ba, ka yi haƙuri." Nutsa idon sai ya jin muryarta da alamun kuka ba haka yake so ba. Bai yi sa ta kuka ba. Wani iri yake ji a jikinsa, yana so ya gan shi a kusa da ita, baya son wannan kuka. "Kuka na tambaye ki yanzu?" Tana girgiza kai kamar yana gaban ta ce, "A aka yi haƙuri." Numfashi ya sauke a hankali sannan ya sassauta murya ce, "Okay, ki goge waɗannan hawaye. Idan kika sake bari suka zuba, idan na dawo sai kin cika min bucket da su." Ban san lokacin da ta yi murmushi ba, amma bata bari ya ji ba, ta saka hannu tana gogewa. Ya ce, "Kin tabbatar sun gogu?" Can ciki ta amsa da cewa i. Damƙe hannunsa ya saboda yanda yake ji a ransa. Har yaushe soyayyar yarinyar nan ta mishi illa haka ne? Ya tambayi kanshi wanda ya tabbata bai da amsar da zai ba kanshi. Sassauta muryarsa ya ce, "Kina son bin mama ne?" Da sauri ta ce, "Ida, ka yi haƙuri, ba zan sake ba, kubce min yi." "Aikin kwafsa da baki sake cewa wannan daddyn ba. Da na barki kin bita, amma yanzu tunda kin ce haka, cancel." Sai ta saka ɗan kuka tana cewa, "Dan Allah ka yi haƙuri, wallahi ba na sani. Ka bar ni dan Allah ka ji." Dafe kan shi ya ƙarfe ya zare. Ba shakka in bai wasa ba zai iya zaucewa idan tana mishi wannan magana haka. Tsab control ɗinsa zai tsinke. Bai san ma muryarsa ta bayyana halin da yake ciki bai ce, "Iman." Ita ma wani iri ta ji yanda ya kira sunan nata. Ya ci gaba da cewa, "Ki yi haƙuri, ba zan iya bari ki bi mama Kano ba. Bayan bana nan, ki yi haƙuri na da kin ji ko?" Kai kawai take daga dan bakinta ya mutu da salon da yake mata magana. Ya ce, "Kin ji ko?" Can ƙasa ta ce, "I, na ji, na haƙura. Yauwa, na gode. Ina Shahid?" "Ina wajen Hajiya, tare suke kwana yanzu." Idon sarfe ya ce, "Okay, kina jin bacci ko?" Can ƙasa ta amsa da "Um." "To sai da safe." Kamar za ta mutu ta lalubo maganar ta ce, "Sai da safe, a gaida Abba Hussein. In ya zane ki za ki bar ce masa Abba." Murmushi ta yi can ƙasa ta ce, "Ni zai zane? A kin yi girma da duka ne?" Da sauri ta ce, "A'a, ban yi ba, sai da safe." Sauke wayar ta yi tare da sakin wani wahalallen numfashi kamar za ta sheƙa. Wannan wani irin yanayi ne? Duk yanda jikinta ya mutu daga jin muryar dadinta. Da tunanin daɗi ta yi bacci. Shi kuwa can wani irin tsumin santa ne da begen ganinta suke neman haukata shi. Ko da Hussein ya dawo, nuna ma yayi kamar yayi bacci saboda kar ya ga yanayinsa ya hau yi mishi tsiya. A hakan shi ma bacci ya sace shi. Kwanaki sun tura yayin da gidan ya zama daga Hajiya sai Nusaiba da Iman da Shahid sai an aiki. Su masu Aliya da Walida da yaransu duk sun koma ɗakin mazajensu. Amarya na can da angon nata ana cin amarci. Yanzu kwanakin da ya ce za su dawo ba su dawo ba saboda daga can Dubai ma Ingila suka wuce. Ba ma ranar dawowa. Fada sosai Hajiya ta yi tana cewa, "Wannan wani irin aiki ne haka? Ya san za su wuce Ingila, me yasa bai bari Iman ta bi mamanta ba? To zai same ni, na gaji da wannan kwane-kwanen da yake yi da hankali na fa." Ita ma dai Iman bata ce komai ba, sai bace ta ce mata, "Hajiya, irin wannan aikin fa ba kai kake da hurumin tafiyar nan ba. Daga sama ne can manyan su za su tura su, kuma aikin nan ƙarin girma zai samu. In fa aka ƙarin girman nan kin fi kowa murna. To ƙorafi kuma na menene? Iman da yar gidansa ce. Da Kano da nan duk ɗaya ne, kuma duk da ya dawo tun da ya alƙawari ai zai kai ta ko?" Rufan baki a nan su da uwar magana, wato ba laifinsa ba ne, daga sama ne ko? To ko daga online ne bai dame ni ba, sai na ɓata mishi rai.
Ta wuce kicin ta bar sa a nan. Dariya Nusaiba ke yi, Iman na taya ta. Murmushi Shahidi ya yi. Tuni an maida shi makaranta, yanzu firamare 3 yake. Musi ta ce, ko kina kewar mijinki ne eh sister? Wata harara ta maka mata ta ce, wallahi zan haɗa ki da Hajiya. Dariya take sosai ta ce, na tuba na daina, wai kin san me ko ƴar uwa? Girgiza kai ta yi. Nusaibar ta waiga don ganin ko Hajiya ta taho, ganin bata taho ba ya sa ta ci gaba da cewa, ya Hussein. Motsin Hajiyar ya sa duk suka nutsu suka bar maganar da suke. Harara ta watsa mata ce, tashi ki je ki shirya dining. Ta tashi sumi sumi ta wuce ta bar su da Hajiyar da ke son magana da Iman din. Sai da ta ga ta isa wajen dining din sannan ta ce mata, kar ki damu kin ji Iman, insha Allah muddin bai dawo cikin satin nan ba, da kaina zan shirya na kai ki Kanan. Kar ki damu da shi kin ji ko? Dan murmushi ce tana kallon ƙasa ta ce, Hajiya wallahi ban damu ba. Yanda kike ban damu yanda kike tunani ba. Na san ko ma yaushe ne idan ya dawo zai kai ni. Dadi baya saba alkawari. Wani daɗi ta ji ya lulluɓe ta da jin kalaman Iman ɗin har ranta. Hakan da ta yi mata daɗi. Jin tana kare shi tana kuma bayar da kyakkyawar shaida a kansa. Cikin jin daɗi ta ce mata, na ji daɗin jin maganar nan Iman. Haka ake so ko da yaushe mata ta kasance tana kare mijinta. Sannan tana faɗa kyakkyawar magana a kan shi. Ki ɗore a haka kin ji ko? Kunya ce ta kama ta ta ɓoye fuskarta cikin fulan kujerar. Dariya Hajiya ta ce, in kin gama kunyar sai ki zo mu ci abinci ko? Musa bata sake magana da ta ɗauko za ta yi ma Iman ba har sai da yamma bayan direba ya ɗauko shi suna ɗaki. Lokacin tana mishi shiri sai labarin abokansa yake mata. Tana amsa mishi. Ya ƙara da cewa, Anti Iman, wai daɗi ya ce mini in daina ce miki anti. Tana sa mishi safa ta ce, saboda me zaka daina ce min? Dariya yana kallon Nusaiba ta harare shi ya ce, ba zan faɗa gaban waccan ba, zo na raɗa miki. Aiko ta zabura za ta kai mishi duka, Iman ta kare tana cewa, ya tuba ki ya haƙuri dan Allah, ke fa karamar uwa ce. Tana harare shi tace, yaron nan kullun ƙara raina ne yake wallahi, dan ubanka ni uwarka ce. Ai dariya ma ta bashi ya ta kyalkyalawa. Iman na taya shi tace, ka faɗa gaban momi Nusaiba, in ba haka ba za ta faɗa ma daɗi kuna mata rashin kunya. Kamar zai kuka ce, ki yi haƙuri mam, kar ki gaya ma daɗi, duka na zai yi. Ta ce, okay oya, mai daɗin ya ce ka riƙa ce min? Eh. Murmushi yana kallon ta kasa kasa ya ce, ce fa yayi fa wai kin zama ummi na yanzu, kan na sake faɗin anti. Babu kai Iman ta yi, sai ba kuma ta fashe da shewa ta ce, yes of course shaida anti Iman yanzu mamanka ce, ka riga kiranta da ummi ba anti ba kaji. Ya jinjina kai sannan ta ce, okay waya, je ka ka ci abincinka. Ya fice da yar game ɗinsa yana yi. Dariya Nusaiba ce ta ce, yaya yana da gaskiya, gara ya san yanzu kin zama kamar ruwa wajensa. Ya taso yana ganin ki matsayin mahaifiya zai fi girmama ki. Ta dago tana son a bar magana ta ce, da zan kin fara faɗa min magana sai ga Hajiya, me ya faru? Murmushi ce ta ja fulan gadon ta rungume ta ce, kina son a bar maganar yaya ko? Yaya bai da matsala, zai shayar da ke mamaki yarinya. Bata san ma lokacin da murmushi ya kubce mata ba. Ta ce, in baki shirya faɗa min ba gara na tashi, ina da abin yi. A'a zauna zan faɗa miki. Ta dawo ta zauna tana sauraron ta kuma tana danna wayarta. Ta ce, in faɗa miki ne ban ba, amma kusan kullum sai ya Hussein ya kira ni. Saurin kallon ta Iman ta ce, da gaske? Dariya ce ta ce, wallahi fa nake faɗa miki, amma ba wata magana ba ce. Gaisuwa kawai shikenan. To sai nake tunanin hakan nan ba zai riƙa kira na muna gaisawa ba. Dole akwai wani abu. Kuma bai nuna min wata alama da zan gane so na yake ba. Gaisawar kawai muke sai ya ce in gaida Hajiya. Murmushi mai kyau Iman ce ta ce, ba shakka abin da kike ji a kan shi, shi ma shi yake ji. Yana tunanin ba za ki ba shi haɗin kai ba, shi yasa ya bullo ta wannan hanyar. Kar ki sake ki ba shi ƙofar da zai gane dama can kina son sa. Ki bi shi a haka ɗin har sanda zai kasa jurewa zai furta. A nan kuma sai ki ɗan ja aji na kwanaki kafin ki sakar mishi. Ihun murna ta suka kashe ta ce, shegiyar nan, ina duk kika san wannan salon ko dai ko dai. Wani kallon banza ta mata ta ce, me kike nufi? Dariya take ta ce, na sani ko tuni kin fada cikin ƙaunar yayan mu ne. Girgiza kai kawai ta yi tana ficewa, ban sani ba. Ki shafa ki ji. Ta ƙarasa ficewa daga ɗakin. Ita kuwa durowa ce daga gadon tana mata dariya.
Tana kuma jin daɗin abin harinta ya shigo hannunta. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanif nake cewa a yi saurare lafiya. Assalamu.